Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdullahi Sani Abubakar. Yau ina so ne na yi mana bayani akan yadda zaka gane idan ainihin trend yana so ya canja direction ko kuma yana ɗaukan salon cewa zai yi moving wani da ko ya ci gaba da direction ɗin da yake yi da movement mai yawa. Kamar yadda muka saba, wannan channel ɗin tana kawo mana abubuwa irin waɗannan na ilimi, amma ina so a natsu da kyau wannan dan wannan special ilimi ne wanda akasarin wayanda suke harkar trading da spot ɗin da duka su forex su waye, akasari ba su fahimci wannan abun ba. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari in je kan chart don na nuna mana ainihin yadda al'amarin yake. Yawwa, misali ga mu akan USD JPY, wanda zan yi misali kamar daga nan. Chart ɗinmu, kar a manta, 4 hour candlestick type ne. Kowane candlestick ɗaya a nan it take 4 hours to form. So bayani na na farko, wannan abun da nake so in nuna yana ɗaukan, ba za ka yi la'akari da less than four candles ba. Kamar misali nan kan support ne, to in ka ƙirga za ka ga candles ɗin ga su nan, daga candle ɗin da ya closing na ƙarshe, kaga 1, 2, 3, 4. To idan ka duba za ka ga arrangement ɗin kusan daidai wa daida i. Za ka ga ya yi formation ne dai, shi bai yi sama ba, shi bai ƙasa ba. To wannan, in ka ƙirga har da ainihin closing candle ɗin, za ka ga candle ne guda biyar. So daga nan gurin dama abin da ake nema shine ta yi sama. To lokacin da ka ga wannan candle ɗin ya fara zama more bullish, to it tells you that kawai it's going up. So irin wannan arrangement ɗin na candle ɗin, in mutum ya yi spotting kaga dogon candle ya fara forming haka, to za ka iya shiga daga nan, za ka saka stop loss ɗinka a ƙasan nan. Za ka sa take profit ɗinka at least a nan. Yawwa, so it takes you 12 hours you take your profit. Kaga this candle 4 hours, 8 hours, 12 hours. To idan ma mutum he is conservative, you can take your profit at the next 4 hours, ai 8 hours kai, sorry. To bari mu ƙara, to da ta yi wannan high ɗin, bari mu ƙara duba wani arrangement ɗin again. Da ta yi wannan high ɗin na farko, so sai za ta yi correction. Dama normally tana yin correction. So da ta zo high nan ma, in kun kula, the same arrangement ta yi, sai ta yi dropping, sai ta sake yin the same arrangement a nan. So it goes up, up to this place. So dama expectation ɗin mutum, tun da daga support ta taho, ya kamata ka san daga inda take, meaning ta taho ne daga ƙasa tana yin sama.
So kaga a wannan arrangement ɗin uptrend ne, mutum ba zai nemi selling ba. You will always buy, buy, don't sell, don't sell. So opportunity da zaka shiga buying kawai kai kake nema. So nan gurin resistance ne na wannan layin. So wannan da kai buying, so ta huda resistance ɗin. So amma da ta huda resistance ɗin, alamun cewa buyers were no longer in control, sai ta fara retesting arrangement a waje ɗaya. It goes up, it goes down, it goes up, it goes a waje ɗaya ta yi ta arranging, ta yi ta arranging. So at last, boom, sai ta dawo kawai. So kana ganin irin wannan long candle down ɗin, you sell, tunda ta riga daga resistance yanzu muke. You sell and you take your profit. You sell from here, you take your profit here. To idan mutum ya je, ba wai kan wannan pair kawai ba, pairs da dama za a ga irin wannan arrangement ɗin. Misali, yanzu bari mu je kan Bitcoin. So, BTC USD. Yawwa. Ga misali nan ma mafi sauƙi a Bitcoin. Nan dama already ta riga ta yi breaking wannan trend line ɗin. To tana breaking, what we muna neman selling opportunity ne, sell opportunity. To wannan wurin is a psychological zone now. Za a ga arrangement ɗin a waje ɗaya ta yi, ta yi, ta yi, ta yi. What happened next? Pum, sai ta yi ƙasa kawai. So abin da mutum zai duba shine lokacin da tana nan. So daga kan wannan candle ɗin za ka fara selling. If you like, you take your profit at the closing of the next second candle. You put your stop loss a nan. Stop loss. You take profit closing of second candle. So a yanzu haka ina cikin trade a Binance saboda nan is a strong support, kuma da ta rally ta zo gurin. So bari in ɗan nuna mana meye progress ɗin trade ɗina yanzu na Binance da wannan ainihin technical analysis ɗin da na ɗan jarraba. Yanzu nan ɗin ma za ta zo ta yi wannan ainihin arrangement ɗin a ɗan gaba. To amma nan dama is a wannan. So it's a support. Dama ba za, yawanci sai ta ɗan motsa. So.
Wannan shine ainihin trade ɗin da nake ciki yanzu a Binance. Kamar yadda kuke gani, ina plus 6.7.60 yanzu. So zan taƙaita bidiyo na a nan. So zan taƙaita bidiyo na a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.